إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna ƙara neman gudunmawarsa da agajinsa da taimakonsa. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunan mu da kuma miyagun ayyukan. Wanda Allah ya shiryar da shi, shi ne cikakken shiryayye, Allah ka shirye mu. Wanda kuma ya ɓata, ba mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da alherin Allah da albarkar Allah su tabbata ga Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya turo shi wannan duniya domin ya zama to haske da fitila ga wannan al'umma. Allah ka ƙara wannan manzo daraja. Allah ka haɗa mu da shi a jannatul firdausi. Allah ka ƙara mana ƙaunarsa. Allah kuma ka saka mu cikin cetonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tare da tsira da amincin nan su zarce har kan sahabbansa da tabi'ansa da iyalan gidansa da wanda suka biyo bayan su kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, kamar yadda sanarwa ta gabata tun kusan jiya a cewa muna da manya-manyan baki a wannan majalisi namu mai albarka wanda muke yin sa wato ranar Asabar daren Lahadi, wanda muke gabatar da karatun littafin tauhidi, cewa wannan rana mun ware ta daga nan har rayuwar mu ta kare, littattafan tauhidi za mu yi ta saukewa insha Allah ta'ala. Yanzu muna cikin littafin Al-Mukhtasarul Mufid fi Dalaili Aqsamit Tauhid na fadilatu Sheikh Abdulrazzaq ibn Abdul Muhsin Al-Badri alaihi rahmatullahi al-mutatabi'a. Allah madaukakin sarki ya masa rahama, ya ƙara masa lafiya da imani, ya sa ya gama da duniya lafiya. Kamar yadda aka sani, mun sanar cewa muna tare da manya-manyan malamai kusan guda uku. Ni kuma almajirinsu ne na huɗu. Yawwa, daga ciki muna tare da ɗaya daga cikinsu a halin yanzu, shine Sheikh Ahmad Hassan As-Sahafi. Malam Ahmad da ke yanzu akalla ya share kusan shekara 15 a Mamlakatul Arabiyyah Saudiya, a jami'ar Musulunci ta Madina. To sai ya zamanto yawanci ba a san shi ba. Kuma gaskiya a baya ya taɓa zuwa wannan guri ya gabatar mana da ɗan nasiha. To amma gaskiya yana da ƙarancin shiga cikin jama'a, mutum ne wanda Allah ya tara masa baiwa mai yawa, amma yana ɗan ja baya da shiga mutane. Ka san duk wanda ya zauna Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ga yanayinsa da tawazu'u da kankan da kai wato tattare da shi, saboda irin yadda malamai a can suke ƙoƙarin nusar da su game da irin yadda ya kamata mutum ya zama a matsayinsa na ɗalibin ilimi. Aka ga mutum ya zama babban malami, amma kuma yana wato ɗaukar yanayi na har yanzu yana kallon kansa ɗalibi ne. Amma mu a nan ne sai mutum kawai ya haddasa ayoyi guda biyar da hadisansa ƙwaya uku, kawai shi kenan ya zama malami, ya kafarta wanda ya ga dama da bid'antar da wanda ya ga dama. Amma su malam akwai tawabu da kankan da kai tare da tarin karatun da suke da shi. Wannan bawan Allah ya kai kusan akalla shekara 10 yanzu da fara haɗuwa ta da shi idan na tafi Saudiya, ko na je Umara ko na je aikin hajji. Hatta a wannan aikin hajji muna tare da shi a masaukin yan Gombe, ya zo da shi muka yi darasi wa alhazan Gombe a Madina. Suna daga cikin wato bayan Allah wanda suke taimaka mana ƙwarai da gaske. Idan muka je su ta hidima da mu, su shiga da mu, su fita da mu, su kai mu, su kai mu. Har akwai shekarar da in ba ku manta ba na ce muku an kai mu gidan wani babban malami a Madina, Sheikh Utayr ko? Yawa, Yusuf al-Utayr, ina jin ban manta sunan ba ko? Yawa. Malam ya kai mu, muka je muka ci shinkafa kaza. Muka ci har da kan raƙumi, billahi ina Baba Ibrahim. Kan raƙumi. Aka jibge mana akan plate. Muka ɗebi girki, billahi lillahi. Muka sha shayi. Muka kai abin fa babu a cewa komai ba. Sannan aka raba mana littattafai. A wasu lokuta malamin na har kuɗaɗe yake rabawa wallahi.
Saboda haka suna daga cikin malamai da suke zirga-zirga da mu, su kai mu gurin malamai, su zagaya da mu masallacin manzon Allah, mu yi abubuwa da yawa na alheri, su ta shiga suna fita da mu. Allah ya saka masa da alheri. Yana karatu a kismin lugatul arabiyya, wato lugawiyat, linguistic kenan kuke cewa ko? Yawwa, ɓangaren yaren Larabci. Yayi digirinsa na farko a wannan fanni, ya sake digirinsa na biyu a wannan fanni, ya sake dingirewa a karo na uku a wannan fanni. Don haka yanzu dokta ne a ɓangaren linguistic, musamman ɓangaren lugar Arabiya. Ina fata an fahimci magana. Saboda haka kaga dokta ai ba ƙarami ba ne ai ko? Yawwa, to don haka a kasa kunne za a ji bayani game da shi. To amma abin da malam ya ɗauka ba akan Larabci zai mana nasiha ba, zai mana magana akan ijabiyat wa salbiyat a fi ismi, ko kuma mu ce fi mawaqi'i maza at-tawasul al-ijtimai, wato abubuwan da suke masu fa'ida, masu amfani, da abubuwan da suke da matsala, na fata an fahimta, da irin larurori da damoyi, abubuwan da ba su da kyau akan abin da ya shafi harkar social media. Kun san wannan social media tana da amfani da yawa, sannan kuma tana da matsaloli da yawa. To malam zai taba mana a wannan ɓangare. To kamar yadda muka na faɗa kuma aka gani a media cewa banda malam muna tare da ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu, shine ainihin wato a Malam Kamisu Nasidi, wanda aka fi sani da Abu Awwa, ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na Abuja. Shi idan mun gan shi, in Allah ya yarda, mun ga kaya billahi da saboda daga Abuja yake fitowa. Don haka yau kowa ya kwantar da hankalinsa, za a kunce jaka yau in Allah ya yarda. Ko bai sami isuwa ba ne? Subhanallah. To Allah bai sa da ya iso ba, muna fatan wala Allah yana kan hanya. To sannan muna tare da fadilatul doctor ne da, amma yanzu fadilatul professor ne. Shine Professor Abdullahi Baffa Garkuwa, wanda muka sani insha Allah ta'ala. Na farko commissioner, farko dai coordinator na BESDA kamar yadda aka sani, da ya gama kuma ya sake zama commissioner na science and technology bayan kasancewa sa hafizin Alqur'ani. Sannan kuma still yanzu insha Allah ta'ala zai zama chairman na Gombe Local Government, ko ma mu ce ya zama insha Allah ta'ala. Yawa, ya ma zama ko? To kaji an ma tabbatar ya kwarfe su insha Allah ta'ala. To Allah ya albarka. Saboda haka idan Malam Nasidi ya iso, muna gabatar da Malam Ahmad, sai shi, sannan sai professor. In kuma Allah bai iso wansa ba, idan malam ya gama sai shi professor insha Allah ta'ala. Don Allah muna so a ba da hankali domin sauraro. Muna tare da ɗaya daga cikin manya-manyan gwanayenmu, shine gangaren kafu gwani. Allah ya saka da alheri, Allah ba da lada. Lalle yau ɗin nan sai an dan taba mana kira'a in Allah ya yarda insha Allah ta'ala. Sannan muna tare da Malam Abubakar Waziri, shi ma muna tare da shi, ya zo, shi ma khirriji ne na Jami'atul Islamiyya, ya gama ya dawo, muna tare da shi in Allah ya yarda. Allah ya saka da alheri. Dan haka ba zan cika filin da maganganu ba, zan gabatar da shi Malam Ahmad Hassan, wanda aka fi sani da As-Sahafi. Wala Allah wannan nisba din zai mana ta'arifin ta da kuma bayani akan ta insha Allah ta'ala, dan ni na kasa fassara ta. Akramaka Allah. Allah ya saka da alheri. Fal yatafaddali Sheikh mashkuran masruran wa ma'juran insha Allah ta'ala. Malam, ku zo ku gyara waɗannan tarbunan naku, dan ban san ya zan makala su ba. Ka san tarbin nan sun ta makala ma shi malam, har sai wuyanka yayi nauyi. Da dai ya faɗo ƙasa ko? Masha Allah, ga wannan shi. Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان، علمه البيان، وفضله على خلقه بنعمة العقل واللسان. والصلاة والسلام على من أيده الله بالقرآن، محمد بن عبد الله، خير سلالة عدنان، ومن تبعه إلى يوم القيامة بإحسان. أما بعد، فأحييكم يا إخوة الإسلام بتحية الإسلام المباركة الطيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da farko ina farawa da miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan majalisi mai albarka, majalisin wa'azi, majalisin ambaton Allah, majalisin wayar da kai, majalisin hidimtawa al'umma. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ni da ku da muka halatta, Allah ya ba mu lada da ganima da yake ba ma waɗanda suka halarci majalisin da ake ambatansa. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce, aka ce, ma ganimatu majalisin zikir, menene ganima da romo na majalisi da ake ambatan Allah irin wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa ya ce, ganimatu majalisin zikir aljannatul janna. Wato ganima na irin waɗannan gurare da ake ambatan Allah shine aljanna aljanna. Allah ya ba mu ita, Allah ya sa muna daga cikin wanda za a ba su wannan ganima. Hakika ina cike da farin ciki da annashuwa kasancewa ta a wannan guri, kamar yadda shi madugu uban tafiya, wato a Sheikh Al-Fadil Al-Albani, ya ce ba wannan ne karin farko na zuwa wannan guri ba. Na kawo ziyara ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Alhamdulillah, malam mun haɗu da shi sama da shekara 10 ma da ya ambata. Ba na mantawa, kusan shekara 20 yanzu, akwai lokacin da muke zuwa karatun Malam Adam Musa Mai Hula. To a lokacin malam dama suna sama da mu, to amma dai saboda tawazu irin nashi, ko littafi ya gani a hannuna ina karantawa sai ce in bashi ya karanta. Ba na mantawa malam, akwai littafin da ka taba karɓa mai suna Fadlul Islam na Muhammad ibn Abdul Wahhab, wanda ya magana akan falalar musulunci. Na baka shi littafin, kuma ban waiwaice ka ba sai kusan bayan shekara guda ka dawo min da shi kace ka karance shi, kusan shekara 20 kenan yanzu. To malam, muna shaidawa cewa muna maka kyakkyawan zato cewa kana cikin waɗanda Allah ya wa baiwa da tawfiki a wannan hanya ta karatu da karantarwa. Muna fatan Allah ya ƙara ma rayuwarka tsawo da albarka, ya albarkaci zuriyarka. Da kuma sauran malaman da muke tare da su, Professor Bafagar kuwa, kuma Honorable Chairman na Gombe Local Government, muna masa fatan alkhairi, muna masa addu'a Allah ya taya shi riko, Allah ya ba shi ikon yin adalci a cikin wannan hukunci da mulki da zai. Da sauran kuma ‘yan uwa su Malam Abubakar da waɗanda ba zan iya ganin su ba, duka ina yi kowa fatan alkhairi. Na so a ce ni sauraro zan yi ba karatu zan yi ba. To amma malam ya gabatar da ni, babu laifi na ce wani abu. Abin da na zaɓa zan yi magana a kan shi shine wato abin da ya shafi duniyar social media, wacce ta zama ruwan dare ta karaɗe ko'ina. Kuma a wannan ƙarni da muke ciki, ƙarni na 21, wato suna wasafta shi da cewa ƙarni ne na fasaha ta sadarwa da fasaha ta kafafen sadarwa, wanda iya da kyau musulmi ya fahimci irin bi'a ko kuma bigire da yake rayuwa a ciki, domin kowane zamani yana zuwa da irin ababen da yake zuwa da su na ci gaba. Kuma kowane musulmi ana buƙatar ya ɗabi'antu da ɗabi'a irin ta musulunci, sannan kuma ya yi hoɓɓasa ya ba da gudunmawar shiga addinin musulunci gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Wannan kafafen sadarwa na social media sun jima sun jima da shigowa wannan ƙasa, tun lokacin da aka fara samun GSM a shekara ta 2001 aka fara samun intanet ya fara shigowa a cikin wayoyi, mobile phones. Ya zamanto rayuwar musulmi tana canjawa, tana canjawa, wanda har ya kai ga yanzu abin da ake magana a Najeriya akwai mutum sama da miliyan 100 da kusan 30 waɗanda suna active users na social media. Mutum miliyan 130 'yan Najeriya wanda suna da shafi a Facebook ko a WhatsApp ko a Twitter ko a TikTok da sauransu. To wani gudunmawa kuke bayarwa wajen ci gaba da addinin musulunci? A duniya, idan ka ɗauki duniya gaba ɗaya, akwai population mutum biliyan 8.2. A cikin wannan population na duniya suka ce akwai wato mutane mutum biliyan 5.6 waɗanda suna kan social media ko suna kan internet. Wato sama da rabin al'ummar duniya suna amfani da internet. A cikin waɗannan mutane na duniya gaba ɗaya, in ka ɗauki musulmi wanda aka ce adadin al'ummar musulmi na duniya gaba ɗaya a yanzu biliyan 2 ne da ɗan ɗore. To a cikin biliyan 2 da ɗan ɗore ɗin nan, nawa za ka cire a cikin biliyan 5.6? Kaga sama da rabinsu ba musulmi ba ne. Sama kusan biliyan 4 da suke kan social media ba musulmi ba ne. To me ka yi, me na yi, me muka yi domin ceto rayuwar waɗannan bayin Allah wajen nuna musu addinin musulunci, tallata musu addinin musulunci? Me muka yi? Wani gudunmawa ka bayar? Karka cewa kai ba malami ba ne, ba za ka iya ba da gudunmawa ba. Wannan ba hujja ba ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ballighu anni walau aya, ku isar mini koda da aya guda ɗaya ne. Abin da ka sani ka isar ma da wanda bai sani ba koda aya ɗaya ne, babu laifi. Abin da ya shafi karantarwa da fatawa ne aka ce sai malamai waɗanda malamai suka ƙyanƙyashe su. Amma da'awa ba a ce sai mai ilimi ko mai fatawa ba. Kowa zai iya ba da gudunmawa. Za ka iya ba da gudunmawa ta hanyar sharing, za ka iya ba da gudunmawa ta hanyar comment, za ka iya ba da gudunmawa ta hanyar liking, za ka iya ba da gudunmawa ta hanyoyi daban-daban, ta hanyar tallafawa masu karantarwa a social media misali. Ko a nan Najeriya, waɗanda muke tare da su abokan zamanmu, kashi sama da kusan 70 suna da haƙƙi a kanmu na isar musu da saƙon musulunci. Kuma hanya mafi sauƙi na isar musu da wannan saƙo shine ta social media. Na'am, ana shiga ƙauyuka, ana zuwa garuruwa, ana kai da'awa, amma iya tsukunmu ne. A kudu me muke yi? Wannan ya sa ƙasashe irin Saudiya da Misra suka jima da ɗaukan matakai akan wannan abun. Suka jima da ɗaukan matakai akan wannan abun. Suka ƙirƙiro wasu ƙungiyoyi da suke da'awa online. Misali, a Saudiya akwai wata ƙungiya da ake ce mata Jam'iyyatu Ruknil Hiwar. Jam'iyyatu Ruknil Hiwar, wato E-Dialogue Center. Wannan ƙungiya tana da wato headquarters ɗinta a Riyadh, tana da kuma branch a Madina, tana da branch a Makka. Aikinta kawai shine yin da'awa ga waɗanda ba musulmai ba a ƙasashen duniya gaba ɗayansu. Ya suke yi? Suna bin waɗannan kafafe na sadarwa na Facebook da Twitter, TikTok da wane ne. Da farko sai an yi training ɗin mutane ma tukuna. A yi musu training, a koya musu yadda ake da'awan.
Bayan sun iya yadda za su rinka dialogue ɗin, muhawara da wanda ba musulmi ba, yadda za su nuna mashi musulunci, a ɗora su akan wannan, sannan a zo a ba su daman suna shiga Messenger suna chatting da irin waɗannan mutanen. A yanzu haka abin da ake magana, ɗazu na duba website ɗinsu, waɗanda suka musulunta sanadiyar wannan aiki da suke yi sama da mutum 287,000. Mutum 287,000 suka musulunta, ƙasashe sama da 200 a duniya. Ba wani abu suke yi ba, suna garinsu ko kana ɗakinka, kawai za ka shiga ka sa talla, ka yi sponsoring wani post a Facebook, duk wanda ya gani ya shigo, ka yi chatting da shi, shikenan. Ka fara nuna masa musulunci kaza da kaza, in yana da tambayoyi akan musulunci ya ma tambayoyi akan musulunci. Ni alhamdulillah ina cikin wannan program din a na Madina Chat, wanda da ni aka buɗe shi, kuma suka bani manager na team, English team, wanda alhamdulillah yanzu haka wanda suka musulunta, waɗanda suka musulunta a hannuna sun fi mutum 1,000.
Mutum 1,000.
Mutum 1,000, alhamdulillah. Allah ya karɓa mana. Wannan na ɓata ma lissafi, ban san yanzu ma adadin da suka musulunta. Wannan ina faɗan sama da haka ne. Kuma daga ƙasashe daban-daban, Afirka, a Europe, Amerika, Ingila da sauransu. Kuma malam, saboda fitira ta Allah subhanahu wa ta'ala, da ka fara wannan muhawarar da su, ka nuna musu ga yadda musulunci yake, ga tauhidi, kaɗaita Allah, ka bar bautawa Annabi Isa, ka bar bautawa gunkinka, ka nuna masa rukunan musulunci da rukunan imani, fitira ta Allah da Allah ya kimtsa mashi sai ya yarda. Kana ce mai ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, zai ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Saboda haka maimakon ma mu yi magana yanzu akan matsalolin social media wanda suna da yawa barkatai, gwara mu rakkaza mu yi focusing akan amfaninta, domin idan muka shagaltu da amfaninta za mu rage matsalolinta. Wannan iya daga cikin abin da zai taimake mu kuma zai taimaki addinin musulunci. Abu na gaba da nake so ne magana a kai, wani irin darasi za mu ɗauka a cikin wannan al'amari mu 'yan Najeriya misali? Darasin da za mu ɗauka shine lalle akwai aiki a gabanmu. A Sheikh Adam Albani, akwai aiki a gabanmu. Ya kamata a yi wa matasa training, a koya musu yadda ake ta'ammuli da waɗannan kafafen sadarwa, kuma a nuna musu yadda za su iya yin da'awa. Ba wai dole sai kana da babbar babbar waya, a'a, in dai kana da waya a hannunka da data, kana da abokai waɗanda ba musulmi ba, za ka iya shiga ka yi friend, ka nemi friend request daga wanda ba musulmi ba. Idan ya yarda, ka shiga kai site ɗin da muke yi wa mutane training kyauta. Insha Allah duk wanda yake buƙata za a sa, zan tura wa malam, duk wanda yake buƙata ya shiga a masa wannan training ɗin na sati 2 ne kawai. Akwai courses level level, kowane course kai akwai certificate a kai, kuma in ka gama gaba ɗaya za a baka certificate ɗinka na ka gama gaba ɗaya. Kuma wani lokaci ma sukan zaɓi wasu waɗanda suka gama da ƙasashe daban-daban su biya musu umra ko hajji. Saboda haka iya da kyau ƙwarai da gaske.
A za su shiga, malam.
Insha Allah ta'ala.
Za su shiga da gudu, za su shiga.
Na'am.
Eh, bari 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 su gyara abin nan. Eh, taɓa mana soket ta bayan nan. Soket ne ko dai? No.
Na'am. Abin da na yi bayani cewa wannan ƙungiya ta Jam'iyyar Rukunul Hiwar da take Saudiya suna da website. Website ɗin shine edialoguecenter.org. Amma kuma suna da Akademiya guda uku, kamar ka ce tsangayu guda uku. Akwai tsangaya ta waɗanda ake training ɗinsu, masu da'awa ɗin kenan. Shine wanda nake faɗaitar muku, wanda wannan suna kiransu da Messengers of Peace Academy, Academia Rusul Salam. Idan mutum ya rubuta Messengers of Peace Academy, zai gansu a ko'ina, a Facebook, a TikTok, a kowane wannan kafa ta sadarwa zai iya ganin su, zai iya rijista da su, kuma za su ɗauke shi su turo masa wannan course ɗin. Sannan kuma a bayan wannan akwai ɓangaren masu yin da'awa ɗin. Bayan mutum ya yi, ya samu certificate, to zai zama za a sa shi a cikin mu'allimin, wato akademiya waɗanda suke su kuma karantarwa. Sannan waɗanda suka musulunta ba a barin su haka. Bayan mutum ya musulunta, za a karɓi contact ɗin shi da ƙasar shi da namban waya da email domin a yi contact ɗin shi. Ana buɗe musu aji su ma. Shi kuma sun sa New Muslim Academy, za a sa shi a wannan ajin, ana koya mashi addinin Musulunci tun daga kan tsarki, alwala, sallah, rukunin Musulunci zuwa ƙarshe. Saboda haka duk wanda yake buƙata ya duba wannan, insha Allah zai same shi. Kuma abu ne mai sauƙi kamar yadda na faɗa. Ana ƙoƙari, akwai waɗanda suke ƙoƙari na da'awa, ma'ana da'awa ta gaba da gaba. Ana ƙoƙari, wanda kwanaki na ga akwai wato su Baban Chinedu da su Ashaka, waɗanda suka zo wannan gurin suka gabatar da irin ayyuka da suke na yaɗa Musulunci ga waɗanda ba musulmi ba. To lalle wannan iya da muhimmanci. Wannan shi ma wani ɓangare ne daga irin wancan, kuma yana da abubuwa na sauƙi da yawa a ciki. Saboda Musulunci addini ne wanda yake na sayarwa, addini ne wanda yake na sayarwa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da albishir ɗin cewa Musulunci sai ya shiga kowane lungu da kowane saƙo. La yablughanna hadha al-amr ma balagha al-layl wan nahar. Yadda dare ya isa ko ina a duniya, to haka addinin Musulunci zai shiga. La yatruku Allahu baita wabrin wala madar. Manzo Allah ya ce Allah ba zai bar wani lungu ko saƙo ko gida face Musulunci ya shige shi. To wannan shine lokacin da muke na wannan albishir da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana. Muna fatan Allah ya samu a cikin wato wanda ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sannan kuma ya ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. Zan dakata a nan. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abin da ya kuskure kuma, Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu ikon amfani da abin da muka ji. Allah subhanahu wataala ya ƙara ma wannan guri albarka, wannan majalisi Allah ya ƙara mashi albarka, Allah ya ƙara malam albarka. Ku da kuke halarta, Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
جزاكم الله خيرا يا دكتور. ما شاء الله، بارك الله فيكم.
ما شاء الله.
ما شاء الله، ما شاء الله. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya Doktor Ahmad Hassan As-Sahafi, Allah maɗaukakin sarki ya saka maka da alkhairi. Ku duba yadda malam ya yi ƙoƙari wajen malam bari a sa kujera. Ku gode ita ta biyu ta afwan. Malam Ahmad, Allah ya saka da alkhairi. Ku duba yadda malam ya yi ƙoƙari wajen tattara bayanansa a lokuta kalilan, amma kuma bayanai wanda suke yambagi an tuktaba bima'i zahab. Wallahi ya kamata a ce an rubuta waɗannan maganganu nasa da ruwan zinare, saboda maganganu ne masu tsada ƙwarai da gaske. Da ka gan mu nan a duniya, ba Allah maɗaukakin sarki ya ajiye mu ne kawai mai ta rayuwa babu wani assignment a kanmu ba.
Kuma ma in baka da wani assignment a kanka game da addinin Allah, wallahi ya kamata ka je ka zauna ka yi nazari. Kaga wannan gudunmawa kake bayarwa addini. Wannan irin matsayi kake da shi wajen haɓaka wannan addinin da haɓaka sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda addini ne wanda, kamar yadda ya faɗa, na sayarwa, na tallatawa. Inna Allah hashtara min almu'minina, sai ce me? Anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an faman awfa bi ahdihi min Allah, sai ce me? Fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi. Allah ya saya daga mu'minai rayukansu da dukiyoyinsu dan su ɗaukaka addini, shi kuma ya ba su aljanna. Da kuɗinka da gidanka da komai Allah ya saya, ya ce na biya. Ina fata an fahimci magana. Me zai baka shine aljanna, kai kuma me zaka bayar shine ka taimaki addinin musulunci. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In kuka taimaki Allah, ba ma'ana taimakon Allah ai taimakon addinin Allah, taimakon musulunci, haɓaka shi, kai shi inda bai shiga ba, wayar da wanda bai fahimta ba. In ba ku manta ba, jiya na faɗa hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa salasatun haqqun ala Allah aunuhum. Mutum uku Allah ya yi alkawari sai ya taimake su. Na farko, almujahidu fi sabilillah, mai jihadi don yada addinin Allah. Yawancin aka zo almujahid, mutane suna gaggawar kawo wanda ya fita filin daga. Malamai suna cewa kafin a kai ga magana fita filin daga, abin da ake fara bawa ma'anar wato almujahidu fi sabilillah shine mai yada addinin Allah, mai karantar da musulunci. Domin su kansu sahabbai ai kafin su kai hari su yaƙi gari sai sun tallata masa addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya harar gari sai ya fara isar masa da menene? Musulunci. Kuma daga ya karɓa ko sun karɓa, Annabi baya yaƙar su. In kaga an kai ga yaƙi, to abin ya ɓaci ne. Ina fata an fahimta. Saboda haka farkon almujahid fi sabilillah ma'anarsa shine karantar da addini da yada addini da kai shi inda bai shiga ba da kuma wayar da wanda bai sani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ɗauki wannan hanyar, to Allah ya yi alkawarin akan wannan hanyar wallahi sai ya taimake shi. Saboda haka in kana neman taimakon Allah, ruguntsuma kanka cikin wannan hidimar, wallahi Allah zai taimake ka akan aikin, kuma zai taimake ka a cikin rayuwarka. Saboda haka wannan shine. Sannan abu na biyu, kamar yadda ya faɗa, ku duba yanzu jam'iyya ce wanda aka yi mata rajista, aka ba ta ma'aikata, aka buɗe mata headquarter musamman. Aikinta kawai shine yaɗa addini. A ba ta kayan aiki, a ba su wayoyi, a ba su kyamarori, a ba su duk abin da suke buƙata don su yaɗa addini. Kuma ka duba yadda musulmi mutane suke shiga addini, suna zaune a ɗaki, a ofis suke yaɗa addinin Allah. Wannan wayar taka da Allah ya hore ma ta 50,000 ko 60 ko 100 ko 200, kana da abubuwan da za ka yi, ƙananan abubuwa wanda za su yi attracting ɗin mutane su shiga addinin musulunci wallahi. Saboda haka kar kai wasa da damar da Allah ya baka. Kafin ka kai ga waccan matakin, to ka fara da wannan tukunna. Sannan kamar yadda ya faɗa, zai ba mu wannan website ɗin da za a shiga. Ka ji ma bayan na farko idan ka shiga department na koya, aka yi ma training ka koya, to za a baka certificate. Sannan bayan an baka certificate, sai a shigar da kai department na masu karantarwa, kuma aji na wanda za su iya karantar da mutane. Sannan kuma a cikin wannan har a kai matakin da za a ga aikinka yana kyau, wataran kawai sai ka ji an bugo ma waya daga Mamlakatul Arabiyya ta Saudiya, ce kai ne wane wane kaza, anta kaza kaza. To matsalar kuma shine ko da Larabci ko da Turanci za a yi magana. Kaga dole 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 ka iya ɗayan biyun nan, billahi lis. Dan aka ce anta wane kaza, ka fara iye ina ya san wata iye ɗinka. Ina fata an fahimta. Yawwa, dan haka sai ka iya ɗayan biyun nan ko dukansu, ta yadda an bugo waya ka ce tabbas ni ne. To shikenan, ka turo mana kaza da kaza ɗinka, kawai sai a buga ma biza. Su kuma idan sun kira ka umara, ba fa iya umara bace kadai, masauki za a baku mai rai da lafiya, abinci za ka ci mai rai da lafiya. Sannan in kun zo tahowa dan haɗa ka da wasu 'yan riyalai, billahi lillahi.
Kuma su ba kyautar mu irin ta Najeriya ba ne, 2,500, 3,000. Shi a can aka baka riyal 3,000 ka haye, billahi lazi. Haka ne ko ba haka ba? To wannan shine, saboda haka kaji ga aiki kuma ga aiki. In kai wannan aikin ka yada addini, sai kuma Allah ya taimake ka, in kai dace sai ka ga cikin listin wanda za a sai ka ga kawai ka zo kana mana sallama, to malam, aikin da kuka samu nan fa Allah ya kira mu, za mu je mai umara ko aikin haji. Akwai wani program da suke a gidan talabijin na Ikra, a Tariq ila Makka, hanya zuwa garin Makka. Program ne, tambayoyi ake yi. Akwai lokacin da na taba amsawa, saura ƙwaya ɗaya in ci program din, sai aka ɗauke wuta. Na ce la ilaha illallah, Najeriya, la ilaha illallah. Wallahi Malam Ahmad, tambayoyi ne guda bakwai suka jefo. Allah ya taimake ni, ina dama in suka sa tambayoyin zaka ji sun dan saki wani abin nan, dan abin nan, sauti dididi dididi, ma'ana ana jiran mai bugowa. To rugunsumin buga waya ake yi daga ko ina a duniya, sai wanda Allah ya sa wayarsa ta shiga sai suka daga, shikenan. Wallahi ina bugawa Allah ya taimake sai suka daga. Na ba da amsar farko aka ce correct, na ce masha Allah. Na zo ta biyu aka ce correct, na ce alhamdulillah. Wallahi na zo ta ƙarshe ta bakwai, na faɗa za su ce correct, sai aka ɗauke wuta. Na ce Allah ya ji kanmu, billahi lillahi. Ka gani? To yanzu ba na ganin program na malam, ban sani ba ko me yasa ba suka daina yin sa
Gaskiya an dakatar da
da irin waɗannan abubuwan. Yawwa, dan akwai wani program ma, Albayyana, shi ma yanzu sun daina shi. Shi kuma Albayyana abubuwa masu zurfi a cikin addinin Musulunci ake tattaunawa, matsaloli wanda malamai suke da maganganu a kai. Za a haɗa manyan malamai, malam, a dinga buga, wallahi wata ran kamar za a daki juna. Albayyana, Allah ya saka malaman nan da alheri. Akwai program da dama da yanzu an dakatar da su, amma da a wancan lokacin irin a yanzu ne, ai da tuni sai dai ku ji mu muna ta tafiya, billahi lillahi. Allah ya taimake mu. Malam, Allah ya saka da alheri. Malam Ahmad As-Sahafi, Allah ya biya ka da aljanna. Ku duba yadda malam dokta ne fa, kamar yadda na gaya muku, dokta ne fa a linguistic. Kuna ganin sa nan yadda yake jin Larabci haka yake jin Turanci wallahi. Kar ka ɗauka iya Larabci iyaka da an ce ya fito daga Madina. Turanci yake ji, billahi lazi, fiye da yadda kake tsammani. Ko da yake ai kun ji ma irin maganganun da yake quoting, wai sun ma da Turanci yake quoting ko. To Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara lafiya da imani. Amma kamar yadda na faɗa, su tawadu'u da kankan da kai Allah ya taimake su da shi, suna hannun waɗannan bayin Allah, sun ɗauki karatu da tawadu'u da kankan da kai. Muna addu'a Allah ya ƙara wa iliminka albarka. Ai daga hannunka za ka yi, farfesa, kai ne za ka zo kai. Dan haka zan gabatar da Professor Abdullahi Baffa Garkuwa. Kamar yadda na faɗa muku, a Professor wallahi daga cikin baiwar da Allah ya yi wa wannan bawan Allah, bayan kasancewarsa hafizan Alƙur'ani, hafizan Alƙur'ani kuma da ma'anar kalma, domin hannun bobin ayoyi yanzu Professor ya haddace su. Sannan ya zo ya baka haraji, in ya ce ma kajin ko yabahin, wallahi ka rasa yadda za ka yi. Wasu haruffa ne na in ba gangaren ba, ba wanda ya san ma'anarsu wallahi. Yauwa, a zo kan wata kalma a ce ai ƙwaya uku ne a Qur'ani, kuma a ɗauko ma duka ayoyin da suka ɗo da wannan kalmomin a ajiye masu. Ka je ka dinga ganin tafsirinsa, ka dinga zuwa yana ta'alim shi ma, ka je ka ji ilimi da ake zubarwa. Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan kuma kamar yadda kuka sani, shugaba ne, kuma irin shugabanni wanda suke mutunta mutane, duk da capacity da Allah ya yi masa da kasancewarsa farfesa, wannan bai hana ya mutunta wanda suke ƙasa da shi a ilimi ko a qualification, ko kuma ya mutunta waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa suna ƙarƙashinsa ba. Wannan ba ƙaramar baiwa ba ce. Har kullum ni idan muka yi waya da shi nakan ce masa ka gode wa Allah, Allah ya ma baiwa ta ɓangarori da yawa. Kuma Ƙur'anin da ya riƙe, kun ga dai yaushe ne farfesa ya gama coordinator na NITDA, abin nan na BESDA, yaushe ya gama NITDA ma za ka tafi Allah ya yarda, ba dai na ambata ba, ita din ma za ka je insha Allah. An gane magana da kyau ko? Ya zo ya gama BESDA, yaushe ne ya zo ya commissioner na science and technology? Yanzu kuma yau ɗin nan ya cinye zaɓen chairman na Gombe Local Government. Kaga Qur'ani da in ka riƙe Qur'ani, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Bana tunanin akwai wani a matsayin da yake da shekarun da yake a jihar Gombe wanda ya taka waɗannan matakan a ƙanƙanin lokaci sama da shi. Wallahi sirrin shine ya riƙe Qur'ani kuma ya riƙe bayin Allah, yana iyakacin ƙoƙarinsa. Nahsibuhu wallahu hasibuhu wala nuzakki ala Allahi ahadan. Professor, muna ma fatan alheri, Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ƙara ma ci gaba, Allah ya taimake ka a cikin abubuwan da ka sa a gaba. Wannan matsayi da Allah ya ƙara damƙa maka, muna addu'a yadda ka gama da waɗancan lafiya, Allah ya sa shi ma ka gama da shi lafiya. Allah kuma ya ƙara maka ƙwazo akan abun da kake na addini da al'umma, da taimakon addini da taimakon al'umma. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Malam zai ƙara mana bayani game da abubuwan da Malam Ahmad ya yi, kuma sannan zai ƙara wasu bayanai insha Allah. Karbuna ba. Lallai kuwa.
Ibrahim.
Yawwa, sai wannan kuma. Yawwa, sai wannan kuma kana shi nan ƙasa. Yawwa, insha Allah. Shikenan.
أعوذ بالله السميع العليم. Abin ya dai. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الخلق أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya tsawaita rayukanmu har muka kai ga wannan rana, wanda muke tare da 'yan uwa a wannan masallaci mai albarka. Muna fata Allah ya tara mu a cikin ladan duka, Allah ya karɓa mana a matsayin ibada. Isowa na, duk da na ɗan zo a makare, sai na ci karo da kwamanda. Sai kwamanda ya ce har ya ba da uzuri na. Ya ce ai kwamanda, wannan uzurin bata bayu ba. Don kullum burinmu da fatanmu da addu'o'i da muke yi shine wala taj'alid dunya akbar hammina, shine kar Allah Subhanahu wata'ala ya jarrabe mu da duniyar da za ta sa ba za mu nemi lahiranmu ba. Saboda shi wannan rayuwa na ɗan lokaci kaɗan ne, haka mulki na lokaci kaɗan ne, haka dama na lokaci kaɗan ne. Tilkal ayyamu ne nudawiluha bainan nas, yawmun laka wa yawmun alayka. Yau kai ne, gobe ba kai ba. Wasu ma yanzu sai ka wuce wani deputy gwamna ne, wani gwamna ne ma an yi labarin shi ya shuɗe, wani bai ma san da shi ba. To in wannan ruɗun ka biye wa kace an samu dama, kace kai ka rabu da inda daman shine gatanka, to zaka je ka dawo lokacin da shi ma kuma ya tafi ya barka. Saboda alwaqtu kasayf, kai amfani da daman da Allah Subhanahu wata'ala ya baka. Kuma dama man kana ma Allah kana Allahu ma'ahu. In ya zamana ka sa al'amarinka duka, wa fawwidu amri ila Allah, al'amarinka komai da komai ka mayar wa Allah Tabaraka wa ta'ala, to sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya shiga cikin hidimarka. Allah Subhanahu wa ta'ala muna ƙara roƙo ya tabbatar da mu akan hanyarsa. Allah Subhanahu wa ta'ala kar ya nuna mana ran da za mu sauka a wannan hanya. Kuma dama daga cikin abubuwan da muke fata a rayuwarmu shine Allah ya ba mu dama mu hidimta wa al'umma kafin lokacin da za a ce babu mu. Saboda tabbas wannan lokacin yana zuwa, wanda ya san mu ma za a neme shi a rasa. Saboda in ka zaga yanzu zaka ga da wasu su suke yi, yanzu aka zo wanda ya san su ma nan aka rufe wani aka ce wani ya taɓa yin gwamna sunan shi Hashiru a Gombe, bai san shi ba.
Wani aka ce mai an yi wani chairman a Gombe Local Government Riga Dawaki, bai san shi ba. To haka mu ma wata ran za a zo a ce wani bai san mu ba. Abinda zai saura sai aikin da muka yi, sai abinda aka bari wanda aka yi don Allah. Saboda duk abinda za ka yi wajen neman yardar ɗan adam ba a samun shi, amma yardar Allah abu ne wanda ake sauƙin samu lokacin da ka hidimta wa Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah shi ma ya hidimta ma ya shiga hidimarka. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya shiga cikin hidimar mu. Abu na biyu, na zo na samu doctor yana barin ilimi, wanda shi malaminmu Malam Albani, ina ga da ni da shi a garin nan muna cikin wanda aka yi wata irin mummunan fahimta har dai a social media game da wasu abubuwa da suke faruwa, wanda da a ce mu za mu zauna mu ka ji tamu, wataƙila sai ka gane cewa kowa yana da nashi hujja da matsaya. Wato abin da yasa na kawo wannan magana, tunda an samu dama ga ƴan uwa ana tare da su da yawa wanda suke kyautata mana zato. Kamar yadda ake gani, shi social media abu ne wanda da yawa mutane sun ɗauke shi waje ne wanda kowa zai iya faɗan abin da ya ga dama ya jefa wanda ya ga dama. Wani zai iya ƙago ƙaryarsa da fahimtarsa, ko da kuskure ce, ya jefa don ya ɓata wani wanda yake wankakke. Wanda kuma idan ka duba abin da za ka yi tsakaninka da Allah, wannan shine abin da za ka iya neman Allah ya yafe ma direct. Amma na abin da kuma za ka zo ka yi ka shiga hakkin wani saboda neman wani abu a gun wani, to wannan kuma za ku tsaya gaban Allah a tantance. Wa man yaksib ithman fa innama yaksibuhu ala nafsihi wa kana Allahu aliman hakima. Wa man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'a faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Yadda yanzu in kaga ake yi a social media, kaga mutum ya ƙagi bayani ya ɗaura akan wani saboda ya samu yaddan mai gidan shi, so sai kaga bala'in tayi bala'i. Daga cikin abin da mu muke gani, ɗalibai wanda suke da alaƙa da addini kuma suka shiga hidima ta rayuwa ta siyasa, shine dama ai kullum damuwan mu a tsarkake abun, a inganta shi. Yanzu misali, ni daga cikin abubuwa da yasa wasu suke ganin ma ya za a yi ka kai wannan mataki, su a tasu fahimtar ta kai wannan mataki na ilimi da kaza, ka zo ka karɓi wani local government, ka tsaya a chairman na local government. Waye chairman na local government? Ai gwamna zaka nema. To mu tunanin mu ba yanzu yanzu ba, me za a yi gaba? Gaban ko daga nan ake neman shi. So shi yasa mu mutane ne da muke da fahimta, da muke da tunani, da muke da tsari. Kuma shi yasa daga ciki abu na biyu, rayuwar mu, mu abin da muke addu'a, kar Allah ya nuna mana ranar da za mu yi nesa da Alkur'ani. To wannan da gatan da Alkur'ani ya mana, kamar yadda malam ya faɗa, wallahi duk abin da muke yi yanzu hidima ce ta Alkur'ani. Saboda ba don Alkur'ani da Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗan sa muna ɗan hango wasu baƙaƙen ba, da war haka ba mu san ina muke ba. To saboda wannan hidima muka ga akwai buƙatar na baya ma mu yi ƙoƙarin shigo da su cikin wannan abu. Shi yasa da aka fara magana na ce, to ni yau in zan zama ciyaman na Gombe Local Government, abu na farko da zan fara hidimtawa shine Alƙur'ani. Yadda wannan constituency na dama islamiyoyi ne da tsangayu. To wannan yana daga cikin priority da majalisi na ilimi, saboda nan ne zaka zo ka gyara zukatan mutane. Saboda yanzu in ka duba zukatanmu duk sun rarrabu. Siyasa ya zo ya raba. Manyan 'yan siyasan nan a ƙasa ne suke gwada muku ana faɗa, a sama kansu ɗaya ne baki ɗaya. Babu maganan APC, babu maganan PDP, babu maganan wancan, duka abu ɗaya ne in an zo ɓarna a ƙasa. To kada wani ya zo ya ruɗe mu da abin nan, mu yi focusing mu gani ta yaya za mu taso da wata al'umma wanda za ya zamana ana alfahari da ita. To al'ummar nan ba za ta samu ba sai daga ƙasa, sai an gyara ƙasa, sai foundation ɗin yayi kyau. To foundation ɗin kuma su ne islamiyoyinmu, su ne tsangayoyinmu, su ne malumanmu. Idan ba a gyara wannan constituency ba, ba inda za a je. So wannan mu yana daga cikin priority mu, kuma insha Allah muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akai, ya sauƙaƙa mana al'amarin. Tabbas mun san muna cikin jarrabawa. Duk wanda Allah yake jarraban shi da irin wannan shugabanci ya san tabbas yana cikin jarrabawa. Shi yasa kuka ga duk rikici bana nesa da malamai na, har dai mutanen da komin dare komin rana, Allah saka Malam Albani da alkhairi, yana cikin mutanen da abu in ya gani. Yanzu kwanaki an yi wani magana, aka ce ai Dr. Garkuwa ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce kowa da irin abin da ya faɗa, wani ma kafurta ne, wani kuma ya tsine wa uwata, ba abin da ba a yi ba. Akwai wani daga ciki da na kira shi, da ya kira ni ka ya ga kirgiji, na ce mai, "Ka ga bidiyon?" Ya ce, "A'a, an dai tura min." Na ce, "To shine kake musu?" Wanda bai san asalin me ya faru ba har ya jawo aka yi abin da aka yi. To amma na da ke mu mun san komai, sai muka yi shiru. Wani da ya ma rubutu, na rantse da Allah, bakin Alkur'ani bai sani ba, bare kai magana akida da shi, bare kai magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. To amma na lokaci ne wanda wato kowa yana cikin wani ruɗu. A wannan lokacin Malam Albani shine mutumin farko da ya kira ni, yana Saudiya, ya turo mini kuma ya kira ni, me ya faru? Na mai bayani, ya ce asha. To kaga irin wayannan abu ne da ba za ka manta ba. Kuma in baka da irin wayannan mutanen, to kana cikin jarrabawa, kai gudu ka nemo ɗaya. Haka mutane suna ganin akwai mutanen da ya kamata a ce dole mun bi a siyasance. Na taso da Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya misali tun 2011. Tun wannan lokacin ba a taɓa lokacin da aka ja daga ko aka yi gefe da shi ba, saboda abu ɗaya da na san yake ƙaunata da ita shine Alƙur'ani da addini. Shi yasa a cikin gwamnati zaka ga tun da aka fara babu wanda, kamar yadda Malam Albani ya faɗa, gwamna ya mai irin gatan da ya mini. To tsakani da Allah, ni in zaka min adalci, wanda ya mini duka wannan abun rana ɗaya sai in ce ba zan yi abun da yake so ba, tsakani da Allah ni ka min adalci? Ai kaga ban mutunta addini ba, ban mutunta amana ba. Amma na dai mu mun san kowa za mu mai adalci, saboda wannan ita ce aqidar mu: wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. To wannan ita ce fahimtar mu, kowa za mu mai adalci bisa ga yadda mu ya mu'amalance mu kuma muka mu'amalance shi. Saboda mu a tunanin mu ba jam'iyya ba ne take raba mu, wato abu ɗaya ne zai sa mu rabu da kai, shine in ka sauka a layin addini. Nan ko duk abin da zaka faɗa akan mu sai dai ka faɗa, amma za mu hau kanka. To da wannan muke cewa ƴan uwa mu yi ƙoƙari mu inganta zukatanmu, saboda abin da yake zuciyanka da yawa shine kake sawa a social media. Saboda shi yasa zaka ga wani sa'in kana scrolling social media, zaka ga abin da yake kwakwalwanka, zaka ga su suke yawan zuwa maka, saboda dama yana da connection, akwai wani connection tsakaninka da wannan. Shi yasa in ka ga mutum ya cika zage-zage a social media, dama bai samu daman ba ne, to yanzu bari ya nuna kanshi. Haka in ka ga mutum ya cika ƙarerayi a social media, a zahirin ma haka yake. Haka yadda dai ka ga mutum a social media shi, to a zahiri ma haka yake. Saboda mu har yau ba mu ma iya amfani da platform ɗin ba. So shi yasa ƴan uwa, duk duniya yanzu hatta banditry da Boko Haram da waye da yayi yawa, a social media kuke tallata musu hajojinsu. Shi yasa zaka ga yanzu in bandit yau akar makalla ba ya kama ka ba, aka dai samu abun nan, bara ku haɗu ba. Allah ya kiyaye. Yau a ce misali bandit ya ɗau Malam Albani, tsayawa za su yi su shiru su ga me reaction in social media. In suka ga ba wanda ya san shi, mamake shi za su yi su kore shi gida.
Amma na idan aka ga ta ɗauka ana trending, shikenan, iya farashin ka iya trending ɗinka. To haka social media ta dawo a rayuwa. Sai ka ga mutum ya ce maka mu sa propaganda, mutum mai addini ya ce ma mu sa propaganda saboda a ji tsoron mu. To wannan kuma wallahi Allah ne yake isar maka, ba mutum ba. Wa ma ramaita iz ramaita walakinna Allah rama. Duk abin da zaka yi, wallahi idan Allah bai shiga hidimar ba, kana ɓata wa kanka lokaci ne. So shi yasa abu na farko shine mu tsarkake zuciyarmu. Shi yasa Allah ya ce kad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wannan zuciya idan ka tsarkake ta, zuciyar nan shi yake connecting ɗinka da Allah subhanahu wataala. Kaman waya ne, yadda yake converting voice ɗinka to digital data, ya zamana cewa akwai connection daga nan zuwa nan. Idan aka samu connection ɗin ya yanke, sai kaga he kai ta kiran waya babu connection, kaga waya bare je ba. Shi yasa kai ta addu'a, sai kaga Allah ya rabu da kai, saboda inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. To baka da wannan connection tsakaninka da Allah subhanahu wataala. Shi ko Allah subhanahu wataala, in yansurullaha yansurukum, in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. So shi yasa mu yi ƙoƙari mu ba da gudumawar mu kafin lokaci ya ƙure mana. Mu yi amfani da daman da Allah subhanahu wataala ya ba mu kafin daman nan ya wuce, saboda duk abin da za ka yi kafin ka zo ka yi, wasu sun yi. In arziki ne, wasu sun zo sun yi gidajensu ma yanzu gashi nan, da ana ji da gidajen, amma yanzu gidajen sun zama ma'aikata saboda 'ya'yan ba za su iya riƙewa ba. In motocin da kake gadara da su ne, wasu sun sayi manya-manyan da suka wuce, marayun sun gagara riƙewa, sun zo sun mayar sun sai da su. In mata ne, wasu sun aura daga China ma, daga ina, sun kawo su Afirka, sun zo sun mutu, matan sun tattara dukiyan sun tafi da shi. Duk abin da kake ji da shi, kafin ka zo kai, wani ya zo yayi. So shi yasa man tawada'a lillah rafa'ahu Allah. In ka kaskantar da kanka, sai Allah subhanahu wataala ya ta daga darajarka. Amma in ka zo da ɗagawa, kana jin kai kai ne, kai ka isa, kai inda ake gani da ba ɗan kowa ba, kai ne yanzu ɗan wani, kai ne mai kaza, sai Allah ya barka. Inna ma numli lahum liyazdadu ithma. Kai tayi, kai tayi, rana ɗayan Allah ya tashi sai ma haka kawai. To amma na idan Allah ya maka, ka kankan da kai, sai kaga Allah yana ta daga darajarka. Saboda ita hasada ba ta komai, sai dai ma ta ƙara ma nasara. Gwargwadon hasadanka, gwargwadon nasararka. Shi yasa ana ma hasada, kana juyawa kana kallon dama, zaka ga kuma kana nasara. So hasada kada ta baka tsoro, amma ka inganta imaninka. Wa akhlasu dinahum lillah fa ulaika ma'al mu'minin sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima. Kamar yadda Allah can ma ya faɗa, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas, wa yaf'al dhalika ibtiga'a mardati Allah fa sawfa nutihi ajran azima. To shi yasa wannan abun da muke nema, muna fata Allah tabaraka wa ta'ala kar ya sa ya zama na sanadiyan halakan mu. Allah sa wannan ya zama daman da za mu taimaki addinin mu, za mu inganta al'umman mu, kuma muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya inganta mana maluman mu, ya saka musu da alkhairi ɗawainiyoyi da suka yi ta yi a kanmu. Haka shugabanni da muke tare da su, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara mana su. Saboda yanzu abin da yake faruwa a ƙasar nan, ihun mu yafi addu'an mu yawa. Da a ce yadda muke ihun nan haka muke addu'a, da abubuwa sun canja. Amma na yanzu muna kai ƙaran Allah gun ɗan adam, haka muna kai ƙaran ɗan adam gun ɗan adam. Amma na da za mu kai ƙara gun Allah subhanahu wa ta'ala, amman yujibul mutarra iza da'a. Shi fa Allah ma cewa yayi idan baka roƙon shi ma fishi yake yi da kai. To ba ma roƙon sai mita, sai Allah sai ya bar mu da mitan mu. Kana tafiya ma baka gane waye na gefen ka. Amma da za mu yi addu'a, wallahi Allah zai yassare mana al'amura. Saboda haka ƴan uwa, Mu dage da addu'a, mu dage da qiyamul layl, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Ya zamana muna addu'a, muna raja'i, muna zama muna gaya wa Allah matsalolinmu. In Allah ya yarda, sai kaga Allah ya inganta mana shugabanninmu, Allah ya ba mu wato adalci da natsuwa a ƙasarmu Najeriya. Allah ya mata arziki da albarka da ba abin da babu a Najeriya, amma abin da muka rasa shugabanci. To wannan shugabancin ba mala'iku ba ne za su zo, daga cikinmu ake ɗauka. Duk wani wanda aka ɗauka daga cikinmu ne, har omologon daga cikinmu ne, sai Allah ya ba mu irinmu. Shi yasa da Allah ya tashi ba wasu Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, wa'innan sai Allah ya ba su Muhammadur Rasulullah, saboda sun inganta zuciyarsu. To mu ko da muka dawo 'yan damuwa, sai Allah ya ba mu ɗan damuwa. To amma idan muka gyara, muka yi addu'a, wallahi Allah zai ba mu mutanen kirki, saboda ƙasar nan akwai mutanen kirki. Yanzu misali, General Muhammadu Buhari watakila ko baki bai iya ba, amma za ka ajiye mai biliyoyin kuɗi, wallahi bare ci ba. Amma za ka kawo wani alaramma malam da tangimi da waye, kana juya haka ga filip babu su. To abun ba a nan yake ba. Yawwa, abun ba a nan yake ba. Mu yi ƙoƙari mu inganta zuciyarmu, wallahi Allah zai ba mu shugabanni. Cikin 'yan boko akwai su mutanen kirki, cikin masu addini akwai su mutanen kirki, cikin mutanen da suka haɗa duka biyu duka akwai. To Allah zai iya zaɓa mana daga ciki ya ba mu, amma matuƙar mu ma mun gyara. Idan muka gyara, Allah subhanahu wataala shi ma zai gyara mana. Muna fata Allah ya inganta mana al'ummar mu. Kuma ni malam ban san shi ma kwarfefe ba ne, sai da yanzu ya faɗa wani NEPA ta ɗauke wuta, a an kwarfe malam a gasa. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Muna alfahari da malam ƙwarai da gaske. Allah ƙara inganta mai imanin shi, Allah saka mai da alkhairi, Allah biya mai bukatun shi. Su Baba Ibrahim da komanda da sauran kwamiti, su malam Anka duka, Allah saka wa kowa da alkhairi. Yan media da suke ƙoƙarin yaɗa wa'annan abubuwan, su abokina malam Dan Bauchi, Allah saka wa kowa da alkhairi, Allah sa a gama lafiya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ba da lada.
To.
Ai kusan majalisin an kai ƙarshen sa insha Allah. Don na ga wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Prof, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara maka imani. Wato daga cikin abubuwan da nake jin daɗin su, kun ga dai yanzu maganganun Prof shi ma kamar maganganun Dr. Ahmad. Maganganu ne ba su ja wani lokaci ba, amma gwalagwalan maganganu wanda wallahi wallahi in kansu wallahi akwai wato kayan daɗi da zaka kwasa cikin maganganun da Farfesa. Zaka gane kawai Allah nan idan ka riƙe shi, wallahi shine maka komai. In ka riƙe Allah ka gama. Duk abin da wani zai je ya faɗa kar ya dame ka. Kai dai ya zama kana da kyakkyawan niyya, kuma sannan kana yi saboda addini da kuma al'ummarka. To in wannan ya zama a cikin zuciyarka, babu abin da zai same ka sai ikon Allah. Shi ko ikon Allah annabawa ma ba su tsira ba. Haka ne ko ba haka ba? Jiya ina faɗa muku ina cewa wanda ya ɗauki hidimar addini, wallahi in kaga ya taɓe sai dai in shi ya tabar da kanshi. Amma shi Allah bai alƙawarin zai tabar da wannan ba. Wani yana faɗa min cewa da Allah wai in kira su baban Tinedu da Malam Adamu Ashaka, gaya musu da Allah su rage shiga lungunan. Nace masa ai wallahi in ba su shiga wannan lungunan ba ko bacci ba za su iya yi ba. Eh, shi gani yake in suna shiga to wata ran za a yi ram da su. Shi abin da ya hango kenan. Bai san cewa suna tafiya da kariyar Allah ba. Wallahi kafin ka gansu a cikin matsala Za ka jima. Kai ne kake ganin suna cikin hatsari, su kuma suna jin wannan ita ce hanya. Kuma bari in faɗa muku, duk lokacin da kake da tsoro a cikin harkar da'awa, to ba za ka iya da'awa ba. Ita da'awa tana so ka cire tsoro ka jefar, ka cire shakkar wani ɗan adam ka watsar, ka cire tunanin wani zai cutar da kai ka wance kalar. To in ka runguma Allah, sai ce Allah ya ce, to ni kuma na rungume ka, zan baka kariya ta inda baka tsammani. La ansurannaka walau ba'da hin, sai na taimake ka wallahi ko da ba yanzu ba. Babu abin da ke burge da farfesa ya zo ya tajjawo muku ayoyi. Malam, ku duba duk gabar da farfesa zai magana, sai ya ajiye aya ko hadisin manzon Allah. Me yafi wannan daɗi? Kuma farfesan nan fa da yafi ba a fannin addini ba ne, ku kun sani, ko ba haka ba ne? A fannin boko ne ya zama farfesa, amma kuma in ya zo yana magana akan addinin musulunci, zaka ɗauka iya ɗin da ya karanta ke. To sannan abin burgewa shine ga addini, ga yana riƙe da shugabanci, kuma ga mutunta mutane. Wani ɗan bokon ne kuma ɗan addinin ne, amma ya rasa mutunta bayan Allah, musamman hatta ma masu addinin ƴan uwan shi. Kuma za ku faɗa ko? To ka ji ko? Alan Premier ta tsaye da shi kamar tambaya, kuma ya tsaya ya baka amsa. To kun ji, to kun ji. To akwai wanda ko taimakonsa za ka yanka kira wayarsa ma ba zai ɗaga ba. Kai fa za ka taimake shi. To kaga the difference is seven up. Bambancin ya wuce iskiliya, is seven up. Saboda haka mu ba wai ka tara karatu ba, wallahi wallahi Bil'amu dan Ba'ura ma Allah ya yi magana a kansa. Haka ne ko ba haka ba? Amma ya zama akwai, me yasa ne annabi ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, wanda ya zo kun yarda da yana da addini kuma yana da menene? Ɗabi'u. Daga cikin ɗabi'u akwai ikramun nas, mutunta mutane, mutunta matsayinsu, sauraron su a lokacin da suka tunkare ka da magana ko damuwa ko wani a makamancin haka. Haka ne ko ba haka ba? To in dai mutum ya rasa wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ya Ummu Salama, ya ce ya Umma Salama, zahaba husnul khuluq bi khairai dunya wal akhirah. Ummu Salama, ke sani ɗabi'u masu kyau ya tafi da alherin duniya da lahira gaba ɗaya. Annabi bai nuna, bai tuna cewa, ma'ana bai kawo Qur'anin da ka haddace ko hadisan da ka haddace ko a'a, ɗabi'u masu kyau da zaka mu'amalanci mutane ya tafi da alkhairin duniya da lahira gaba ɗaya. Kuma wallahi barin faɗa muku, a duk wata harka idan ka zama butulu, na rantse da Allah sai Allah ya jarrabe ka. Yanzu farfesa yana faɗa mana cewa mai girma gwamna ya bashi matsayi, ya sake bashi matsayi, ya sake bashi matsayi. Wani zai iya cewa in siyasa ta juya sai watsar da wanda ya ba wannan gatan ya je rungumi wani. Haka ne ko ba haka ba? Amma shi tun da Allah ya sa yana da addini, ya san ayoyin da suka yi magana akan cin amanar wanda ya amince da kai. Haka ne ko ba haka ba? Ya san hadisan da suka yi magana akan butulci wa wanda ya yi maka alkhairi. Sai ga cewa duk da cewa yana harkar siyasa fa, shi addini fa yana controlling nashi, da haka ba zai watsar da wanda ya margata ba. Kai kaga laifin shi? To na rantse da Allah, kai ma idan ka ɗauki wannan tafarkin nasa zaka gama lafiya. Haka kuma in ka watsar da wannan abin da ya karanta, dan shi yanzu ya faɗa ne, amma darasin gare ni ne gare ka. Shi dai yayi ƙoƙari ya kiyaye, amma ni na kiyaye, kai ka kiyaye? Ta ya za a yi mutumin da bai taɓa sanin ni waye ba yanzu? Wallahi bari in faɗa muku, wallahi tallahi, shekaran jiya ne ko shekaran jiya wacce aka yi Ashura, ko shekaran jiya wacce ne ko, ina zaune ina shan ruwa a shagona a na bakin Fantami, Gwamna Inuwa Yahaya ya buga mun waya, ya ce, "Malam, na kira ka ne in maka barka da shan ruwa, sannan mu tattauna wata matsala." Yara na da suka ji na fara magana ina yi wa Excellency, duk sai suka fita a shagon suka bani, suka ce wannan wayar babba ce, bai kamata mu ji abin da kuke tattaunawa. Wallahi ba ni na neme shi ba, shi ya neme ni mu tattauna.
Yanzu mutumin da zai ɗauki waya ya buga ma yana neman wata shawara, yana matsayin gwamna a jiha, zai iya naɗawa, zai iya saukewa. Daidai yake da wanda ko kai ka neme shi ba za ma ka same shi ba? Daidai yake da wannan mutumin da zai baka wannan mutuncin, ka iya gaya mar shawara ga abin da ya kamata, ya ce malam za a yi in Allah ya yarda, daidai yake da wanda bai ma san kana garin ba? To mu muna cewa ne duk abin da za mu yi, mu riƙe mutuncin juna, mu tabbatar cewa mun a to ranar da ka zama, sai zama tun kafin ka zama ba mu da hanyar da ma za mu ganka, ba mu da hanyar da za mu isar ma da saƙo, ba mu da hanyar da za mu ce ga wani abin da za a gyara tun kafin ka zama. Dan Allah, ranar da ka zama, ina ma za mu ga wanda ya ganka? A yi ta Tijjani, marra'a marra'a marra'ani, wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ganni shi ma. Kaga wannan shine matsalar. To shi yasa mu duk wanda zai ba mu mutunci, ai shi yasa na ga Dr. Abubakar Isa nan, mun yi program kwanakin baya a studio ɗinsa. Duk wanda nake da alaka da ita addini daga cikin manyan 'yan siyasa, babu wanda bai yi bayani akan alaka ta da shi ba. Na rantse muku da Allah, akwai wanda sun kira da suka ce, malam, wannan shine dalilin da yasa mu kuma muka yarda mu hulɗa da kai, saboda kai zuciyarka a buɗe take, maganar ka free ce, ba kwana-kwana, ba dungu. Suka ce don haka mu yanzu ma muka fara kulla alaka da kai. Professor ya ce shi ma yana cikin waɗannan mutane. Saboda haka ba wani nuku-nuku, kawai ba za ka mutunta mu ba, eh mu ba za mu mutunta ka ba, ruwanmu da kai. Ba ruwanka da mu, eh mu ba ruwanmu da kai. Short and clear, maganar takaitacciya kuma ta fito fili. Haka ne ko ba haka ba? Wannan shine kuma wanda ya tsargu da shi nake, wanda ya tsargu da shi ne. Saboda haka wannan shine. Saboda haka al'amura suna tafiya yadda ya kamata. Muna addu'a Allah ya ƙara mana lafiya da imani, Allah kuma ya taimake mu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Ina ganin kar mu riƙe mutane da yawa, dan yanzu kusan 8:30 ne, bai kamata mu riƙe mutane ba gaskiya. Abinda za mu roƙa shi ne Gangaram ya zo ya karanta mana ko da ayoyi guda 10 ne, sai ya zamanto khitamu ko misk, sannan sai mana fa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Okay, akwai to a Gangaram, tunda an riga an ambata ka, kai haƙuri. Eh, kun san shi wannan, ka san lokacin da yake dawa malam da kwarbaki? Akwai wanda ya tuna lokacin da wannan yake dawa malam da kwarbaki suna tafsiri? Ka tuna, malam kwamanda, ko? To kamar yadda ɗazu professor yake faɗa, ba kowa ne zai san a nan Riga Dawaki ya taɓa zama ciyaman na Gombe Local Government ba ko? To haka ba kowa ne a nan zai san malam Gangaram ya ja malam da kwarbaki ba. Wannan maganar da nake muku ta fi shekara 20. To kwamanda, kai kuma ka ƙara gishiri da yawa ba. Kwamanda ya ce shi ma tun yana yaro. Kaga akwai gishiri a cikin maganar nan. To Gangaram suna daga cikin farko farkon manya-manyan hafizan Alkur'ani a garin nan. Muna kuma godiya da Allah dan taba mana abin nan, dan taba mana hi da wuri. Muna godiya Gangaram, Allah ya kara ma lafiya. Kuma inda duk kaga ari kaga fanna, inji bare bari. Inda duk kaga ari kaga fanna, ma'ana inda duk kaga farfesa, to ka dan jira, koda baka ga Gangaram a gurin ba, to dan ba da minti 5 zuwa 10, in Allah ya da zaka gan shi a gurin. Me dalili? Saboda Alqur'anu bil Qur'an ne suka haɗu. Ina fata an fahimta. Qur'ani da Qur'ani sun haɗu, don haka suna taimakon juna, sannan yana ba da shawarwari. Kuma da kuke ganin sa nan, ba iya Qur'ani ya sani ba, yanzu haka ma'aikaci ne, sannan bayan ma'aikaci kuma babban malami daga Jami'ar Azhar da ya je karanta. Da Allah a gyara mana wannan abun. Yawwa, babban malami da ya je karatu a Jami'ar Azhar. Dan haka dai yanzu zai karanta mana wasu ayoyi, sai ya mana fasa subhanaka Allahumma. Gangaren, bismillah. Akwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
A saurara da Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. تعرف في وجوههم نضرة النعيم.
يسقون من رحيق مخربون.
Na'am.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون على ينظرون.
Na'am.
هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.